Shahararren mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya bawa jaruma ko kuma ce matashiyan nan, wato Fatima Mai Zogale, wato ya bawa Fatima Mai Zogale jarin kuɗi zunzurutu har naira miliyan 50 domin ta ja jari. Wannan kuɗi dai kuɗaɗe ne masu ɗimbin yawa, domin kuwa duk wanda yake da miliyan 10 ana kiransa da miloniya. To ita wannan Fatima Mai Zogale a dare ɗaya, tun daga ranar da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya haɗu da ita ya sayi zogalenta, tun daga wannan lokaci ta zama miloniya, wanda a yanzu ya ba ta kyautar naira miliyan 50 domin ta ja jari wannan maƙudan kuɗaɗe. Wannan rahoto ya zo ne daga wata majiya mai ƙarfi. Dauda Kahutu Rararan ya ba ta wannan kuɗaɗe domin ta ja jari naira miliyan 50. Shin me za ku ce akan haka? Sannan kuma kamar yadda kowa ya gani a shafukan sada zumunta, an ga yadda mawaƙi Dauda Kahutu Rararan ya sa ta a jirgi domin ta je Abuja. Wataƙila ma ta je Abuja. A taƙaice dai ya kai ta, zai kai ta gurin manyan mutane domin ta samu manyan kyaututtuka, kamar dai yadda hasashe ya nuna. Wato Fatima Mai Zogale yanzu fa kakarta ta yanke saƙa. Yanzu Fatima Mai Zogale ta zama hamshakiyar mai kuɗi, wadda a yanzu ta wuce uwar gidanta kuɗi, wato dai ta wuce uwar gidanta Aisha Mai Zogale da kuɗi. Sannan kuma taman da suke gidan haya su ma yanzu Fatima Mai Zogale ta fi su kuɗi, wanda suka ƙara mata kuɗin haya domin ta zama shahararriya, ta yi suna a duniya. Fatima Mai Zogale yanzu ba ta zama hamshakiya, domin kuwa wannan kuɗi da aka bata su kaɗai za su iya sa ta zama hamshakiyar mai kuɗi. Kowa dai ya riga da ya san da naira miliyan 50 babu abin da mutum ba zai iya ba. Sannan babu wata ƙasa a duniya da mutum ba zai je ba da naira miliyan 50. Sannan kusan kowace irin sana'a miliyan 50 za ta iya yi. Wato dai a yanzu Fatima Mai Zogale wannan kuɗi da aka bata domin ta ja jari kuɗi ne sun yi, za su iya cewa ma sun mata yawa, amma kuma za a bata shi ne ta yadda ba za ta ga yawansu ba. Kamar yadda muka samu labari daga majiya mai ƙarfi, za a sai mata gida, sannan kuma za a sai mata mota, ko kuma za a bata kyautar mota, duka a cikin wannan kuɗi naira miliyan 50. Sannan kuma za a sai mata fili, sannan kuma za a yi mata aure a cikin wannan kuɗi, kamar da yadda a yanzu haka tana da mashinshini, wato dai tana da wanda yake santa. To za a ɗaura masa aure da ita da shi duka a wannan zunzurutun kuɗi naira miliyan 50. Sannan kuma za a bata jari na zogale, za a buɗe mata restaurant, wato dai gurin sayar da abinci, domin ta dinga sayar da zogale da sauran kayayyakin abinci kamar irin su jalof ɗin shinkafa da naman kaza da sauran abubuwan da ake saidawa a shagunan sayar da abinci. To yanzu fa Fatima Mai Zogale 'yar kafa ta ci gaba. Yanzu za ta iya haɗa kai, za ta iya goga kafaɗa da shi kansa mai gidan gurin sayar da zogalen nasu, ba ma ita Aisha Mai Zogalen ba, ma'ana dai kamfanin Yahuza Suya gaba ɗaya. Fatima Mai Zogalen tana da damar ta haɗa kafaɗa da su, domin wannan kuɗaɗe da aka bata zunzurutu maƙudai har naira miliyan 50 ba fa ƙananan kuɗi ba ne ba. Wannan kuɗi za ta iya jan jari da su sosai. Fatima Mai Zogale a yanzu ta zama Hajiya Fatima Mai Zogale. Sannan kamar yadda muka samu daga majiya mai ƙarfi, wannan kuɗi zunzurutu har naira miliyan 50 da shi za a kai ta Maka ta sauke farali. Sannan kuma za a kai mahaifiyarta Maka ita ma ta sauke farali, daga a cikin wannan kuɗi, ko kuma da wasu kuɗaɗen da za a bata na zuwan ta Abuja, domin kuwa Abuja gidan kuɗi, gidan ministoci, gidan masu manya-manyan mukamai, ga kuma Rarara a gefe ɗaya wanda duk ya san su, yana da, wato dai yana da contact da su, ko kuma yana da contact da su, zai iya yi musu magana a kowane lokaci domin ya kai Fatima Mai Zogale a yi mata kyaututtuka. To yanzu fa Fatima Mai Zogale 'yar kafa ta ci gaba. Yanzu za ta iya haɗa kai, za ta iya goga kafaɗa da shi kansa mai gidan gurin sayar da zogalen nasu, ba ma ita Aisha Mai Zogalen ba, ma'ana dai kamfanin Yahuza Suya gaba ɗaya.
Fatima Mai Zogalen tana da damar ta haɗa kafaɗa da su, domin wannan kuɗaɗe da aka bata zunzurutu maƙudai har naira miliyan 50 ba fa ƙananan kuɗi ba ne ba. Wannan kuɗi za ta iya jan jari da su sosai. Fatima Mai Zogale a yanzu ta zama Hajiya Fatima Mai Zogale. Sannan kamar yadda muka samu daga majiya mai ƙarfi, wannan kuɗi zunzurutu har naira miliyan 50 da shi za a kai ta Maka ta sauke farali, sannan kuma za a kai mahaifiyarta Maka ita ma ta sauke farali, duka a cikin wannan kuɗi, ko kuma da wasu kuɗaɗen da za a bata na zuwan ta Abuja, domin kuwa Abuja gidan kuɗi, gidan ministoci, gidan masu manya-manyan mukamai, ga kuma Rarara a gefe ɗaya wanda duk ya san su, yana da wato da yana da contact da su, ko kuma yana da contact da su, zai iya yi musu magana a kowane lokaci domin ya kai Fatima Mai Zogale a mata kyaututtuka.